Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudun Wuce Sa'a, kashi na 74 na marubuciya Ummu Amir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, da ni Mama Hadim ke karanto muku. Abu kamar wasa, tun tana saka ran zai da har gashi an shiga hidimar, amma an gama, yau ake kai amarya, bai dawo ba. Amma ta ji sama sama su mama suna faɗin har shi aka je ɗaurin aure, tare da shi aka yi komai. Sai mu ce Arman Allah ya sanya alheri ya bada zaman lafiya. Da ƙyar ta samu ta ga an kai amarya, a daddafa ta koma gida. Tare da ɓangaren mom ta shiga tana rusa kuka. Cikin rashin fahimta mom ta ce, "Ayam, lafiyar ki kuwa?" Sun koyar da kanta ƙasa ce ta ci gaba da kuka. "Mom, abban Dija ne." "I, ina ji, me yayi?" Shiru ce domin bata san me za ta ce mata ba, ita kuma mom ta tsare ta sai tambayar da take. Sallama ya shigo, hankalin shi kwance, yana ganin ta sai wani ɗauke kai tare da ɗaure fuska. "Kai, menene ka yi mata?" Murmushi ya ce, "Mom, ni ko me zan yi mata?" "Ba na son shirme, ka ji ko? Idan wani abun kake mata wanda ba ta so, na roƙe ka ka daina. Ka zama mutum mai dattako da sanin ya kamata." Babu abin da insha Allah mom, ki yi haƙuri. Idan ta faɗa miki cewa ne mata wani abu, babu abin da ta faɗa mini. Ni dai ina yi maka nasiha ne. Shikenan mom, nagode. Mu za mu tafi gida, dare yayi. Kafin ma ya ƙarasa rufe bakin shi har ta riga shi miƙewa da nufin su tafi gidan. Suna shiga ta watsar da komai da yake hannunta, ta ajiye Dija akan kushin, ta rungume shi gam tana rusa kuka. "Ka yi haƙuri, na tuba, wallahi ba zan sake ba." Hannuwan shi ya saka ya zagaye ta hankali ya ce, "Ya isa Hayam, komai ya wuce. Amma don Allah na roƙe ki kada ki sake aikata wani abu makamancin haka. Ni ina da matuƙar ɗaukan zafi, musamman game da abin da yake ni nake da gaskiya a kai. Duk wani abin da kika san bana so, don Allah ki yi ƙoƙari ki daina shi. Kada ki taɓa sa ran zaki yi min wani abu ki jira ni yanzu in baki haƙuri. Ni Ahmad, tsakanina da Allah ba zan iya hakan ba. Na san cewar in dai zama ne na aure, yau da gobe dole sai an yi ta samun matsaloli. To amma ba a fata a samu matsala irin haka. Kin ga babu daɗi. Ciki dai nawa ne kuma ba ni shege ba ne. Kada ki kuskura ko da wasa ki ƙara gwada irin haka." "Insha Allah ba zan sake ba. Na yi missing ɗinka. Ina son ka mijina. Ka yi haƙuri." "Ni ma haka, ke ma ki yi haƙuri." Nan suka shirya, shi kenan, dama kowa yana jin zafin rashin ɗan uwansa, sai suka koma kamar ba su ba. Bayan an gama komai na biki, kowa ya koma. Dija tana cika shekara da wata 2 aka yaye ta. Mom ta ɗauke ta, kuma a lokacin cikin ya fara yi mata nauyi sosai. Wucewa suka yi Dubai, ya shiga kula da ita yadda ya kamata har lokacin haihuwarta ta zo suka dawo gida. Suna dawowa ba a fi sati ba, kamar wasa ta haifi yaranta 'yan biyu, duk maza. Farin cikin da suke ciki abin ba a magana, ba kamar Mayam. Mamma ta rasa inda za ta saka Hayam saboda jin daɗi. Sai cewa take Hayam ta zama mace mai ɗimbin albarka da alheri a cikin gidan nasu. Haka aka yi shagali bayan sati 2, wanda yake shine aka sanya musu Abubakar da Abdullahi, wato sunan mahaifin shi da kuma mahaifiyarta da kuma mahaifinta. Hayam tsaye take gefen gadon da 'yan biyu suke kwance suna bacci, kallon su take zuciyarta cike da farin ciki. Wata irin ƙaunar su take ji ta musamman. A hankali ya ɗora hannayen shi akan kafaɗarta ta baya ce, "Me kike kalla ne haka? Kada ki ce min kina kallon cikin da kika tashi yi wa lahani ne." Da sauri ta jiyo tare da rufe fuskarta cike da jin kunya ta ce, "Kai yaya, don Allah ka daina. Wallahi duk lokacin da na kalle su, musamman idan na shayar da su, ina tuna irin abin da na so aikata, sai yanzu raina babu daɗi." "To dan Allah ki duba fa, me yafi wannan farin ciki? Ki sami yaranki guda biyu har maza lokaci ɗaya. Ga kyakkyawar yarki budurwa." "Kai yaya, dan Allah ba a faɗa. Ka daina faɗan irin haka. Ni gaskiya nake faɗa miki. Sannan kuma ki faɗa wa Niya akwai wanda zai je ya ganta." Hannu ya miƙa ya ɗauki Aman tare da kallonta ya ce, "Ki ɗauko Aman, za mu je wurin Hajiya." "Wace Hajiya kuma?" Saba shi ya kafaɗa ya juyo yana murmushi ya ce, "Kwanan nan bakin Dija zai buɗe ta fara kiran ki da mommy, ni kuma da daddy. Kin ga kuma mun girma kenan da cewa mom ko? Ni dai ba zan daina ba gaskiya." Taɓe baki ya tare da yin gaba ya ce, "Wannan kuma ya rage naki."
Ko da suka shiga, Mom tana gabatar da sallar isha'i ne, ita kuma Dija tana zaune gefe. Ga kwalbar mai nan a gabanta, duk ta lafce a jikinta da shi. Ba kamar fuskarta da saman kanta, fuskar nan sai kyalli take saboda tsabar ta ji mai na musamman. Ɗakin kuwa ko ina kayan wasa ne daban-daban, falon ma da suka baro duk ta yi kace-kace da shi. Zaro ido Hayam ce ta ce, "Haba Dija, dan Allah, wannan wace irin barna ce haka?" Kallon Hayam ɗin ta tana dariya ko a jikinta. Shi ma zauna yana kwasar dariya ce, "Yanzu dan Allah wai Khadija ce kike tambaya wace kalar barna ce wannan?" Tasowa Dija ce da kalar gwalangwalin ta ganin yadda abban ke kwasar dariya, ta nufe shi tare da faɗa jikin shi. Ga shegen wayo, yadda ta gama shafawa man a jikinta haka shi ma take murza hannaye kamar da gaske tana lafta mishi a fuska. Shi kuma sai dariya yake yana faɗin, "Yauwa yarinyar Daddy, tana rage wa Daddy aiki. Kin ga idan na yi wanka ba sai na tsaya shafa mai ba." Ganin ta nufi fuska Aman ya sa da sauri ya ɗaga shi sama ya ce, "Ki rufa min asiri. Yanzu kam za ki sa Mommy ta haɗa mu ta mana duka." Aman ya gode. Sai yanzu Mom ta kammala tare da juyawa suka gaisa. Kiran Diza ta ce, "Khadija, zo abinki kin ji? Ba wanda ya isa ya matsa miki. Komai za ta bata daina ne ko?" Dariya suka yi dukkaninsu. Ta kira Habi ta ce ta je ta mata wanka. Sannan ta jiyo ta kalla Hayam ta ce, "Hayam, ya gidan? Kwana biyu, ya kuma ƙarfin jikin?" "Mom, komai alhamdulillah." "To masha Allah. A bani ɗaya in gani. Ya ma sunan su?" Murmushi ya ce, "Aiman da Aman. Ni kan a bambance min su mana." Na hannun shi ya mika mata ya ce, "Mom, wannan shine Aman, na hannunta kuma Aiman." "To masha Allah, Allah ya musu albarka ya shiryar da su." "Amin amin Mom. Dama kuma muna so ki samu mana wata mai reno haka, saboda yaran sai su ta ihu musamman idan dare yayi. Ko jiya ba mu yi wani baccin kirki ba har asuba, sannan ita kanta idan suka rikita ta kuka take yi wani zubin." Murmushi Mom ta ce, "Allah sarki, yan biyu kyautar Allah. Ga daɗi ga wuya, amma ki haƙuri kin ji, insha Allah wuyar su ta ɗan lokaci ce. Daga nan zuwa su iya tafiya su tsaya da ƙafafuwan shi kenan. Zan yi wa Abi magana, ba damuwa, za a yi bincike mai kyau wurin samo mai renon saboda kun san mutanen namu sai a hankali." "To Mom, ba matsala, Allah ya sa mu dace." Hannu ta mika ta ɗauko katin invitation ta ce, "Ga katin ɗaurin auren Umayya. Ɗazun na Hajiya Turai ta turo min da shi." Karɓa ya yi tare da buɗewa ya kalla, sannan ya ninke ya ce, "Masha Allah. Allah ya sanya alheri ya bada zaman lafiya. Insha Allah zan je, ki tuna min idan lokacin yayi." "Ok, Allah ya nuna mana," suka ce amin. Hira suka sai kusan ƙarfe 10 na dare sannan suka koma gida. Bayan sun yi shirin bacci take cewa, "Ɗazu ka fara yin magana akan Neha." "Eh, cewa ne ki faɗa mata Darta MB zai zo ya ganta." "Waye kuma Darta MB? Sai ka ce wani MB na data?" Hancinta ya ja yana murmushi ya ce, "Kin ganki? Muttaka Bukuyum wani abokin kasuwancinmu ne, ya sha yi mana ƙorafi musamman Aibi akan matar cewa ɗayar tana Kebbi State Nas ce, ɗayar kuma tana Kano lauya ce, ‘yar Kebbi. Lokacin da ya fara aiki a can ne ya aure ta, ita kuma ta Kano bayan an mishi transfer ne ya koma can da aiki ya aure ta. Sakamakon waccan ta Kebbin ta ƙi amincewa da ta koma Kano. Yanzu kuma yana jimawa da dawowa gida nan Zamfara, amma sam kowacce ta ƙi ta biyo shi. Ya dai ba su ne kawai, su suke auren shi ko shi yake auren su. Shi fa yake da ikon ya ba su umarni su bi. Wannan kuma ya rage nasu. IB ya sanarwa cewa yana son ya aure kuma yanzu baya son mai aikin gwamnati. Ba wai ba za ta yi komai ba, a'a, yana so ta riƙa kasuwancinta kawai a gida. Ko da tafiye-tafiye sun kama shi zai iya tafiya tare da ita. Muttaka mutum ne mai matuƙar kirki, ba ruwan shi. Yanda yake haƙuri da matsalolin matan shi Allah ya gani. Ba zan iya ba. So ina ganin idan har ta amince ta aure shi, saboda matan ba wuri ɗaya suke ba, ba ma gari ɗaya ba, kuma yanzu zaman shi ya fi ƙarfi a nan ɗin. Wallahi na yi farin ciki da jin wannan labarin. Insha Allahu zan sanar mata, amma kuma ina tsoro. Ka san halin ne yayin da take. Ba komai, idan ma bata amince ba ba matsala. Aibi na tura ya ce min babu ruwan shi, don Allah kada ma in sanya shi a cikin harkokinta. To Allah ya sa ta amince. Amin, je ki yi wa yara addu'a kafin bacci ya ɗauke mu. Ok, shikenan. Tashi ta yi ta nufi wajen yaran domin yi musu addu'a.
Yau ne Sunday, yau ne suka cika wata 3 cif, kuma yau ne suka fito zuwa gida. Cikin sa'a kuma sun samu Abba yana gidan. Wurin shi suka fara biya. Bayan sun gama gaisa ya karɓi Aiman ya ce, "Wane ne wannan?" Murmushi ce ta ce, "Abba, Aiman ne wannan." "Masha Allah, Allah ya raya su. Ina Hadiza uwar rigima?" "Sun tafi Abuja tare da mutum wancan satin." "Allah ya dawo da su lafiya." Tana shiga ta fara cin karo da Nana Firdaus tana kwashe abinci a kula. Ga ɗan ƙaramin cikinta da ya fara fitowa. Da sauri ta iso inda take zaune ta ce, "Wai wai, Ummi, me zan gani haka? Ana saka mun kanwa aiki." Murmushi Firdaus ta ce, "Kai Anty Hayam, wani aiki kuma? Wannan ai ba aiki ba ne. Sannu da zuwa." "Yauwa Firdaus, to ani na ga kamar aikin ya miki yawa ne, ga baby na kuma." Da sauri Ummi suka fito ta ce, "Kai, maraba da mazaje na, oyoyo." Karɓar shi ta sai kuma ta kalle ta ce, "To ina ɗayan?" "Yana wurin Abba." "Ina baba na, ina kuma ne ha?" "Malam yana ciki ne ya dai na ji shiru tun ɗazu, wataƙila bacci take." Jiwa ce ta kalli mama ta ce, "Mama, ina kwana, ya gida?" "Lafiya lau, lafiya lau Hayam. Ya gidan naku, ina Ahmad?" "Ya tafi, idan na gama zai dawo, bari mu gaisa da baba." Ɗakin baba ta shige suka gaisa, sannan ta fito ta shige ɗakin Neha. Kwance ta ganta tana sharar bacci. Duka ta dada mata a cinya. "Da Allah tashi malama, rana tsaka ki zo ki kwanta kina bacci, kin baro min kanwata a rana." Da sauri ta miƙe zaune tare da buɗe idanuwanta tana murmushi. Ta ce, "Oyoyo, Hayam, idan ban yi bacci ba me zan yi? Wallahi idan na zauna a lokacin sai ne ta jin damuwa, har kuka nake wani lokacin." "To ki share hawayen ki uwata, insha Allah lokacin kukan ki ya ƙare. Farin ciki ne zai ci gaba da wanzuwa a rayuwarki har abada." Cike da zumuɗi ta ce, "Don Allah gaya min menene wannan?" "Abban Dije da kanshi ya ce in sanar miki wani abokin shi mutumin kirki zai zo ya ganki. Idan ya yi miki to." Wata muguwar runguma ta kai wa ɗin tare da faɗin, "Yaushe zai zo?" "Tsaya fa ki ji, ba saurayi ba ne. Matan shi har guda biyu. Ɗayar tana birnin Kebbi, ɗayar kuma tana Kano. Amma shi asalin shi ɗan Zamfara ne, ba cikin Gusau ba." Nan ta zayyana mata kamar yadda Mayan ɗin ya sanar mata. Bata san lokacin da hawaye suka zaro mata ba. Murya a raunan ta ce, "Hayam, wannan ba ne haɗin da kika sani ba ce. Wannan ne haɗin sabuwa ce, waccan ta daɗe da mutuwa. Yanzu ba abin da yake gabana sai auren miji na gari nutsatse kamili. Kuɗi ko wani kyalkyali baya gabana. Albarka nake nema. Na yi nadama duk abin da na aikata, Allah kuma ya shiri duk wani masu hali irin na su gane gaskiya." Rungume ta Hayam ta ce, "Alhamdulillah. Insha Allah wannan auren da zaki babu da na sani a cikin shi. Me ake tattaunawa ne akai? Maganar auren wa ake, wa kuma za a yi wa auren?" Jiya suka yi baki ɗaya suka kalli mai magana. Girgiza kai Hayam ta yi, ta ce, "Gulma ajali, idan ba a yi ba a lalace. To antinka ce za ta yi aure kwanan nan insha Allah." Ƙarasowa ya yi cikin ɗakin cike da jin daɗi, ya zo ya zauna kusa da su. Ya ce, "Masha Allah, gaskiya na ji daɗin wannan labarin. Wane ne shi kuma?" "Idan lokaci ya yi za ka sani. Wai kai ba Masarur ya sanar min za ku yi tafiya tare ba ne zuwa China? Tun yaushe ya sanar miki? Tun last week ba. Muka je jiya kuma muka dawo. Ke baby, shigo mana ciki. Kin wani tsaya." "Ni ba ban gane ba anti, idan kuna magana sai ku riƙa cire my love daban." Shi dariya ma ya basu, ita kuma baiwar Allah tana can wurin zubo musu abinci. Bayan ta kawo ne ya ta riƙe hannunta ta ce, "Tsaya mu ci abincin tare da ke, ya san cewar komai tare ake yin shi da ke." Da sauri ta ce, "A'a anti ne ha, zan ci daban." Da kanshi ya rubuta tare da zaunar da ita a hankali gaban tiren abinci. Ya ce, "Meye sai kin zauna mun ci tare da ke. Ke mu fa idan duniyar nan da ke idan duniyar nan ne kika zo sanda kowa na nan tare muke cin abinci. Anti ne da sa anti Dina a yi ta koke-koke ana yakushen juna ana zuba loma. Anti Ayam ce ke cewa, "Ummi, kin gansu sun kwashe sun bar ni ko?" Dariya suka kwashe da ita. Ayam ta ce, "Wallahi kai dai Allah ya shirye ka. Ka yi auren ma amma kamar wani ƙaramin yaro har yanzu haka kake." Neha ta ce, "Akan Firdaus, Allah ya baki haƙuri. Ke kan love na ga fa baki ci sosai ba. Ko dai kina jin kunyar su ne? Matso nan ki gani, zan baki da kaina." Ƙarshe dai diran suka bar musu, Niya ta je ta sanyo musu wani abincin daban. Nan suka wuni sai ƙarfe 5 Arman ya ɗauki matar shi suka tafi gida. Hayam kuwa suna nan tare da Niya sai da Mayan ya zo tare da Muttaka. Ya sa Hayam ta kira ta, shi kuma ya shiga gida wurin su mama.
Bayan sun kai ƙarshe da cewar ta amince ba wata damuwa. Ya ɗauke ta bayan magarba suka koma gida. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.